إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، a manyan malamanmu da suke halarci a wannan masallaci da dattawa da suke iya jin sautin mu da ma wala'alla mata daga cikin gidaje, mutanen wannan anguwa ta mu ta Lammari, na yi mana gaisuwa irin ta addinin Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za mu yi wa'azi ko muhadara, kamar bai kama da wa'azi ba ko? Za mu yi wa'azi akan abin da ya shafi ko maudu'in da muka sawa, idan Pi ta fashe to me zai faru? Mafhumul mukalafa kuma shine idan bai fashe ba to me zai faru? An daɗe ana gayyata ta na zo na magana akan Pi din a masallacin nan, har ga Allah ni ne naki, saboda ni ma abin da na sani akan Pi din bai wuce na ce Pi din ba. To na gani ma da Pi kawai na sani, na zo na tara mutane, ina ga kamar bancan, saboda abun ai akwai wanda suke ciki, akwai kuma wanda suke da iliminsa. Amma kafin mu fara, akwai mutane na gayyace su musamman su halarci wannan karatu. Akwai Mujahid Manga Abba, in yana nan ina so ya shigo cikin masallaci na ganin idanunsa, saboda yana cikin shugabannin ƙungiya na Pi Network na Najeriya gaba ɗaya. So in Mujahid, jiya muna tare a gidana, na kira shi tunda dan malam Manga ne, na ce zo ya same ni a gida. So mun daɗe da shi ina kwankwadon ilimi lokacin da nake tattara wannan wa'azi. Sannan shi ma malam Alhikima, tunda an ce yana da hikima, yu'til hikimata man yasha'u wa man yu'tal hikimata faqad utiya khairan kasira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Shi ma na san ba zai rasa abin da zai faɗa ba. Bil haqiqa, bayan na amsa gayyatar na fara rubutu, yau ga Mujahid Manga Abba ya iso. Bayan na amsa wannan gayyatar sai na ji labarin baffansa Malam Baba Abba yana harkan a Pi. Sai na ce to ai bayan Alhikiman a ɗauko Malam Baba Abba ya zo ya zama mai taliki na biyu, wala Allah za su fidda wani abin da ba ban faɗa a cikin wannan wazi ba. To sai na ɗauki nauyi ni in gayyaci Malam Baba Abban. To shine na ɗauki waya na kira shi, sai ce min baya gari kuma ba zai zo ba har zuwa yau ɗin nan, so ba zai yi a same shi a gun wazi ba. To sai ya bani Mujahid, ya ce min ka kira ɗanka. Ban sani ba, Sadiq nawa shi ma akwai wani gwanin Pi ɗin a gidana. So Pi ta kewaye mu ta kowane fanni, shi ma gwani ne a harkan Pi. To amma dai shi ban tuntube shi akan wannan wazin ba. Sannan akwai malamin da suka yi magana akan Pi, wanda ya fi mai tsayi shine Professor Mansur Isa Yalwa, aramma kuma barista. Na san wala'ala tunda an sa a social media mutane da yawa sun ji. To na tsaya na saurari Malam Mansur Isa tun daga farko har ƙarshe, amma shi ya ce ne Pi ko kuma cryptocurrency a mahangar musulunci, sai ya tattauna halacci da haramcinsa, wanda wannan ma yana da muhimmanci, wanda ni ban ɗauki wannan ɓangaren ba tunda wani yayi, a ina ga ya wadatar tunda na gamsu da tattaunawansa akan na maimaita ta. Sannan an ce min Professor Isa Ali Pantami, minista na sadarwa na Najeriya, ya yi magana akan Pi. To sai na shiga na nemi maganar tasa. To da na shiga neman sunansa da maganar da ya faɗa akan Pi, sai na ga bayani ne da aka tambayi Dr. Muhammad Abubakar Sani Birnin Kudu ya amsa. Sunan Isa Pantami ne, amma sai ya sa jawabin Shi Malam Birnin Kudu, shi kuma tambaya aka masa akan wannan fai-fai din da su abubuwan da suke faruwa, sai yayi amsa, ba ɗaukan abun yayi ya tattauna ba, sai ya ba da amsa akan abun. To sai na gaba wannan nake nema ba, duk da dai cewa shi ma in ka saurari wanda ya fi ka ilimi zaka karu da wani abu. To waɗannan, sannan kuma na ukun su wanda ya kamata na ambace su a babin cewa sun ba da guduma wajen yi wannan takardan shine shi Mujahid Manga Abba, wanda muna tare da shi a cikin masallaci. Allah ya saka musu da alheri kuma Allah ya ƙara musu basira. Abu na farko da nake so na yi a matsayin shimfiɗa ga wannan wa'azin shine a gane yanzu a duniya, ko shi Malam Birnin Kudun ya faɗa, yanzu a duniya hanyar da tafi kowace saurin samun kuɗi cikin ruwan sanyi ba sai ka wahala ba shine amfani da abu ka yada shi a intanet duniya ta karɓa, abinda ake kira content creation. Ka yi wani abu wanda in kasa duniya za ta so ta gani. To in kana da mabiya wanda suke kallonka, in dai za a kunna data a ganka, to idan content din ya kai matsayin da za a karɓa, content din shine abin da ka yin, abin me yake cikin abin da kake faɗa ko kake yi shine content, abin da ya kunsa ko abin da ya kunsa. In har yana da kyan da zai ja duniyar mutane su kalla, to yawan masu kallon sa yawan kuɗinka. Bari in ba ku wani misali akan content creation. Dr. Ibrahim Umar Disina ya kaddari a ɗora Sunna TV a kan Star Times da kuma ba Go TV ba, ɗayan DSTV. Da ya je sai suka ce masa to za a ɗora wa'azozin da ake a Sunna TV, a ɗora su wanda suka biya kuɗi suke kallon Star Times da kuma DSTV su rinka kallo. Sai aka ce masa to za a biya kuɗi miliyan 130 da wani abu, wanda da Malam DC nan da Sunna TV a lokacin ba su da wannan kuɗin. Sai aka ce to ya ba da kadara wanda darajar sai kai wannan kuɗin kafin a ɗora. In aka ɗora, in tasha ba ta da masu kallo, to sun ci kuɗinsa. Na'am? Eh, an yi asara yau arama, an yi asara. In kuma Sunna TV ta zama ɗaya ɗaya daga cikin tashoshin da aka fi kallo musamman a Star Times, daga tasha ta 1 zuwa ta 10, to za a mayar masa kudinsa kuma za a biya Sunna TV kuɗi, domin ai ta kawo musu sanadin samun kuɗi in dai tashar ka tana daga cikin 1 zuwa 10. Wato abinda nake so a kai a gane shine, in dai abu biya ake yi, to in ka hau ana ganin ka. In ba haka ba, ya za su san mutum nawa ne suka hau tashar Sunna TV, mutane nawa ne suka hau tashar kiɗa, mutane nawa ne suka kalli drama? Duk yawan wanda suka hau sun sani, yana nuna maka. Sai Malam DC ne ya ɗauki takardun gidansa. Ban san akwai wanda ya san gidan Malam DC na nan? Yawa, ba na Nasarawa ba, na can yawa, na hanyar Zongo ko hanyar Federal Locus bakin titi. Sai ya ɗauki takardun gidan sai ka wanda na san wannan gidan ya fi waɗannan kuɗaɗen. Beni ne babba da kayan alatu iri-iri. Sai je ba da wannan takardan gida. Shi ya yadda in Sunna TV ba ta yi ba ya kama haya. Minal mu'minina rijalun. So ya yadda kawai a sa inda Sunna TV na yadda. Da aka sa Sunna TV sai ya zama a Lagos ne kadai ta zo na 10 sha wani abu, sai kuma inda ba sa kunna ta kwata-kwata. Amma a Abuja ita ce ta 4, a Kano ita ce ta 2, a Bauchi ita ce ta 1. Hakan nan ta yi, sai suka ce a to wannan tashar taka ashe za a je da ita. Sai ce a ai yanzu maganin kuɗin da za ku biya mu za mu yi. Suka ce a ai shekaran farko da muka yi alkawari, ka san komi sai an yi agreement, an rubuta, an sa hannu, ba abu da ka. Suka ce ai alkawarin da muka yi da kai akan kai ne za ka biya mu gwada. To yanzu muna nan a gwaji, amma dai alfarman da za mu maka shine za mu kama maka katafarin gidan haya, duk ma'aikacin Sunna TV da ya je Abuja sai ya sauka a wannan gidan, wanda kuma sun cika wannan alkawarin. To kuma in shekara ta ƙare sai a dawo masa da kuɗinsa, sai a fara tunanin kuma to nawa ya kamata a rinka bawa Sunna TV. To akan content ka gane kyan abu, kyan abu in za ka yi shi ka inganta shi, kamar yadda Annabi ya faɗa a hadisi. Allah yana son bawa in zai yi abu ya inganta shi, ka yi shi mai kyau, excellent.
To da aka ɗauki wa'azozin da duk ake sa na malaminmu nan da aka ɗauka irin waɗannan da wanda suka aka yi da malam wani, duk manyan malamin nan yawancin suna wazi ana ɗauka da kafofi da kyamarori masu girma wanda muke gani suna da kyau. Da aka bawa Star Times, wanda su headquarters su a South Africa take, a Johannesburg, sai suka ce duk wa'azin da kuke da shi gaba ɗaya ba wanda ya kensa ya cancanci mu ɗora a tashar mu. Poor quality, ɗaukan wa'azin bai yi ba, bai ɗauku ba, bai ɗauku ba. Amma Star Times sun da dama ta mu ce Najeriya ne da China suka haɗu ake abin nan, su sun ɗora haka. Amma su can suka ce bai yi ba, saboda su idan suna da tasha 100, to in ka bar tasha ta 100 kana so ka ji ta 99, to volume ɗin da yake ta 100 ita ce a ta 99 har na ƙarshe. Ba dama ka zo ni ba ni a rage a rage in an canza tasha. To su ci gaban su ya wuce wannan. In ka sa a biyar, duk tashoshin a nan suke. To suna da mafi ƙarancin kyan hoto a wajen ɗauka da za su sa a tashar su. Sai suka ce Suna TV bata ci wannan ba. Sai aka ce to ya za a yi? Aka ce duk wa'azin da ake da su gaba ɗaya da ake so a ɗora a basu, za su je can South Africa, Africa ta Kudu kenan, su tace su, su gyara, su fidda iska, su gyara hoto, su daidaita malamai, a yi tsari wanda in an sa za a gani. Sai aka tattara kasussuna na wa'azi da ake so a sa gaba ɗaya, sai aka ba su. Allah ma sa su memory card suwa yanzu sun yi sauƙi, su flash drive wajen ɗaukan sako yana da sauƙi wajen kaiwa. Sai aka ba da wannan saƙon, sai aka kai South Africa, sai suka tace, sannan suka fara sawa a cikin tashar su. Shi yasa su in sun sa wa'azi zai yi ka ga ya daɗe ba a canza ba, saboda suna tsoron in ya kare wanda suke da shi sai an kai wata ƙasa fa an gyara sannan a sa. To kaga hatta wa'azi da muke kenan, har yanzu ci gaban mu bai kai mu ɗauki hoto ma a sa hoton a duniya a yada ba. Duk tashoshin watsa labarai nan da ake ta kushe su, irin su TikTok, irin su Instagram, irin su like su waye, ka duba hotunan da suke ciki. Kar ka yi tunanin wai batsa da ake gani, a to ba abun alkhairi ne a ciki. Ka shiga gun ka sa Dr. Sani Rijiyar Lemo, ka ga abin da kuma ka ji voice din Rijiyar Lemo da zai fito, ko ka sa Sheikh Dahiru Bauchi, ka ji yanda muryan maganar da za ta fito a wa'azin Sheikh Dahiru Bauchi in ka neme shi a TikTok ta fi ka je gidan Sheikh Dahiru Bauchi ku yi magana da shi, saboda quality. To wannan shine content development, ka gyara abun ka yi kyau wanda kowa zai iya sauraron sa a duniya. To in dai za a sa shi a internet, to biyan ka za a yi, domin in yana da kyau za a kalla. Kuma an fi son abu marar yawa akan mai yawa. Kaga wa'azi ko minti 30, awa ɗaya zai zauna ne ji maka wa'azin ture bai da wannan lokaci. Akwai wani dan Isra'ila, press wane ne na manta cikakken sunansa, yana yin wani abu, bidiyo yake yi na minti 1, sai ya sake kullum kullum zai sake na minti 1, yau ma ya sake. To in ya sake bidiyo na minti 1 nan, a cikin minti 1 sama da mutum miliyan 10 ne suke kallo a duniya, suna amfani da data su kalle shi. To sai YouTube take biyansa a kowane minti 1 da ya sake, kowane episode kenan ko da aka ɗauka na minti 1 da ya sake, ana biyansa sama da dala miliyan 100 kullum. Yana da jirgin sama, private jet, Concorde na zamani, yana da pilots, ba pilot ɗaya ba, uku haka, sai su je su kama hotel su huta, shi kuma sai je bidiyo. Kuma na rantse da Allah da zai zo Beti zai yi bidiyo sun fi 100, saboda akwai abun tarihi na nuna duwatsun Beti na wasu sun fi shekara 200. Tarihi ya nuna kafin a kafa garin Misau akwai mutane a Beti. To irin wani abu, don in Washington DC zaka nuna da wane ne, ai wannan sun sani, zaka nuna Bature Beni. Ba na manta ofis ɗin MSS a Kano, muna zuwa, ko ni dattijo mai gadi sai ce ku kama mana CNN. Sai muka ce masa, baba, kana jin turanci ne? Ce ba na ji, ai zan ga gini. Sai an kama CNN zai ga gini, kuma ai gaskiya ne. Ya ce amma zai ga gini. Ya ce fila malam, za ka ga fila ta tashi kusan kilomita ba inda ta kauce. Ya ce na son ganin wannan, shi dai ga fila ya ga gini. To kaga Bature ba za ka nuna masa wai Amerika da Washington da Ingila da wannan, ai sun sani. Yanzu me ake nema? Ƙauyuka. Abun mamaki, wannan dan Falastinun ya je ya yi fim a Majma'ul Bahraini, inda kogi biyu suka haɗu, wanda akwai maganarsa a Suratul Kahfi ko. To da ya je gun yayi bidiyo, tunda na minti ɗaya ke, kaga a wuri ɗaya zai iya minti minti minti, in yayi 30 yana da abin da zai, yana da abin sayarwa na wata ɗaya wanda kowanne ya fi miliyan 100.
Sai je nemi hotel mafi tsada ya kama ya kwanta, je aje masa jirginsa kafin ya tunani yanzu ina ya kamata na je na bidiyo. Na ga wasu sun tura masa akan ya zo tsakanin Tafawa Balewa da Warji da Yankari ya yi bidiyo akan marigayi Tafawa Balewa. Prime Minister Najeriya ne na farko. Babu wani abu da aka ɗora intanet akan Tafawa Balewa har yanzu. Muna nan muna kallon hotunan mata a mu ɗauki kyamara mai kyau, a je a ɗauki abu, ka yi abu akan Tafawa Balewa, ka tura a intanet, a gani, a karɓa, a saya, a biya ka. Wannan kaɗai ya kai ka ci da gidanku, duk da tsadan shinkafa da masarar nan da ake yi. To we are not there. To wannan abun ana iya cin kuɗi ta harkan duk abin da ka kawo ko mutane suke bi. To da wannan zan fara. An gane shimfiɗan? To duk abin da kai ya zama yana da mabiya, musamman wanda za su kashe kuɗinsu su sa data su kunna su kalla, to za a biya ka. To yanzu wanda ya kawo Pi da wanda ya kawo cryptocurrency gaba ɗaya, ko Pi ta fashe ko kai kar ta fashe, tunda dai akwai masu yi, akwai masu bibiya, akwai wanda suke ɗaukar lokaci suna kai shi yana samun kuɗi. Tasa ta fashe, tasa ta fashe. A an fahimci wannan? Na faɗi wannan domin ana course, ana karantarwa, ina ga har na kyauta akwai. In ka shiga intanet za a koya maka content development ɗin, yaya ake, don ka iya, ba za ka yi abin da baka da iliminsa ba. Yaya za a ka in kai abu ka inganta shi? Wannan wa'azin in an yi shi, ya za a yi mu inganta shi mu sayar? Wasu anan suke cin abinci. Kuma wa'azin nan sai a gutsura shi, in mun yi awa ɗaya, to akwai episode 60 kullum na minti da yake sakewa, sai a ce mutum kaza, kuma shi ma yana gani, shi din yana iya ganin mutum ne suka kalle ni, so ba za ka cuce shi ba. Na technology ne, ka iya na iya, waye zai cuce wani? Ya technology gege da gege ne. An yawa an fahimci wannan? To idan ana so a gane a bayani akan Pi, sai an koma baya an yi magana akan cryptocurrency. Me crypto? Crypto shine crypto, crypto. Kalman tana da a furtawa tana kama da ribzawa haka, sai ake jingina mata asara, amma ba haka take nufi ba. Kasu akwai kalmomin da yadda ake furta su daban, ma'anansu kuma daban. Ma'anan crypto da turanci kuma kalman turanci ce. Ma'anan crypto da turanci shine abin da yake ɓoye, invisible, unseen, hidden, abinda ba za ka gani da idonka ba, shine crypto. To currency kuma shine kuɗi, su naira, su dala, su pound sterling, su duk abinda ake kashe shi a madadin nasa ya kaza ka biya a karɓa, yana da darajan wannan, to shine ake kiransa currency. To sai suke ce a yi cryptocurrency a duniya, a yi currency wanda ba a ganinsa. Maimakon Najeriya ta ce ita ce za ta na ƙayyade kuɗin naira, ga darajar naira, ga wane ne. Saboda matsalin cryptocurrency, hatta Najeriya Buhari ya yi launching e-naira. Kafin da yi wa'azin nan ma da na samu wani mai e-naira, na ce zo, kana da e-naira? Ya ce min ina da shi. Na ce nuna min. Ya nuna min yana da account na e-naira, kamar wallet ne. Idan ka je shagon da ake amfani da e-naira, sai ka ce, "Do you accept e-naira? Kuna karɓan e-naira?" Eh. To in kai ciniki, maimakon a yi transfer na banki, wannan transfer da ake ya zama tsohon yayi. Kasan kuma transfer ma kafin a karɓe ta, ko ATM, wai a yadda za a ɗauki kati da a BBC ake ba da labari, wai in ka je Ingila kati za ka sa ya turo maka kuɗi. Wani ya ce taɓa ni na je na rinka tura, ba sani ba sai in akwai account ɗin naka sannan ya biya ka. ATM ka yanzu ya zama jiki, ko ba haka ba? Wanda bai boko ba ma, wanda bai makarantar boko ba ma yana ta'ammuli da shi. To masu tunanin cryptocurrency sai suka ce ƙasashen duniya suna takura tattalin arziki akan kuɗaɗen su, a ce dala komi dala, me yasa dala? Sai suka ce ai kuɗin da ba a ganin sa mana, kuma in yana da saukin amfani mutane za su karɓa, saboda mutane ana son sauƙi, me convenience. Yanzu in ka ni rabona da in shiga banki in cire kuɗi, wai in je counter, wai na rubuta check, na jira cashier wai ya biya ni, na rantse da Allah na manta yaushe last na je banki. Kwanaki na ɗauki check din na je banki, na ce ina fata dai ba ku canza ba, suka ce ba su canza ba. Na je na sake mai da shi na aje. Da kuma a jakata akwai check, a mota ta akwai check, a ina ne ka bar check, wai saboda ko cire kuɗi zai kama, ba ruwanka da check. In an yi albashi da wayan ka du zaka raba kuɗin. Dama fiye da rabi bashi ne. Ka tura masu kuɗin.
Aka ce wai bashi ne da alifun da lamun ɗinsa, da alif da lam, saboda ya zama ma'arifa. So bashi ne sananne. Yawa. So wannan tsarin suke kalubalanta cewa me yasa za a takura mu akan dala da naira? Dole sai riyal, sai wane ne? A kau da su, a koma yin kuɗin da ba a ganin su. Abin da ya fi shahara da wannan tsari na digital currency shi ake kira digital. Duk abin da ake amfani da kwamfuta a samar da shi daga digit ko 1 2 3 4, ba su ne digit ba. Kwamfuta kuma ai yarenta shi ne figures, ba ta gane word ita. Duk in kaga kwamfuta kana typing da ita da word, fassarawa take yi. Amma yaren kwamfuta shine 1 2 3 zuwa 9, shine yarenta. In kai typing letter kace "I am applying for kaza," kaga wai yana fita a kwamfuta, canzawa ake yake baka wannan ne. Amma ita ba da haka ta shigar ba, ita da ɗaya biyu uku, mai yiwa I am, mai yiwa 235 ne shine I am. To in an sa wannan, sai wannan kuma ya fassara, sai baka shi da turanci. To shine digital, abin da ake amfani da kwamfuta a samar da shi. To wannan su ne digital currency. A taƙaice, karin bata lokaci akan cryptocurrency, shine ma'anansa, saboda Pi ɗaya ne daga cikin cryptocurrency. Tarihinsa, an fara yin cryptocurrency ne ta hanyar samar da Bitcoin. Bitcoin, bit then coin, coin, Bitcoin shine abu na farko da aka fara samarwa a harkan wannan abun. Sannan an yi shi ne a shekara 2009, 2009, shekara kusan 10 sha. An fara rigimar dai daga 2008, amma ta faru a 2009, shekara 13 da suka wuce kwata-kwata. Kaga maganan cryptocurrency sabon al'amari ne. Abinda ake maganan shekara 13 ai bai daɗe ba. To amma lissafi ya nuna daga lokacin, daga 2009 zuwa March, watan 3 da ya wuce na 2022 ɗin nan da muke ciki, akwai sama da cryptocurrency kala-kala sama da 9,000. Na ji lokacin da Malam Mansur ya yi magana wai akwai sama da 200, sama da 9,000 a binciken yau wanda ake amfani da su a duniya kala-kala. Kowanne kuma yadda ake amfani da shi daban da ɗan uwansa. Na ga ɗaya daga cikinsu wanda ya burge ne, wasu sunansa Dash. Na ce ni da zan yi Dash ɗin nan zan yi, tun da dash kan ai shine karɓi, ko ba haka ba? Ma'anarsa da turanci kenan. Na ce wannan Dash ɗin ni sunansa ya min kyau. To amma yaya ake yin sa, wani tsari zaka bi, ba shi muka zo yi ba. Domin da Mujahid za a bayar wannan wa'azin, to daga nan zuwa ƙarfe 3 ba za a tashi ba, kuma rabi ba za su gane me yake magana kai ba. Aka ce yanzu haka a kasuwa akwai cryptocurrency wanda darajarsa ta kai dalan Amerika biliyan 1 wanda suke yawo a duniya. A yawan abin da yake yawo a hannun mutane na hanyar wannan kuɗi na cryptocurrency, darajarsa ta kai dalan Amerika biliyan 1, $1 billion yana yawo a duniya. Sai aka ce yunkuri da aka fara yi na a ɗauke hankalin mutane daga kan naira, amfani da takarda. Na san lokacin da sarkin Kano na 11, an ce ba a ce masa tsohon sarki, to sarkin Kano na 11 Sunusi ya ce za a yi cashless society a Nigeria. Mutane an damu su, ya za a ce cashless, ya za a ce ba kuɗi, to ya za mu yi? Hankali ya tashi. Misau yanzu is cashless saboda dalilai da yawa. Ya ce ya gano ana kashe rabin kuɗin wajen kula da kuɗin. In kana da miliyan 100 za ka yawo da ita daga Abuja kafin ta zo Misau, za ka kashe mata miliyan 50 saboda tsaro, kar a ƙwace motoci da sef da wane ne ai me wannan wahalhalun. Sai ce a fara cashless Nigeria daga Lagos da Port Harcourt da Abuja, gari uku aka fara. Daga baya suka gaba matsala wancan jirgin, aka ce an mai da shi duk Najeriya gaba ɗaya, komai ya zama cashless. Yanzu in zan tura Alaramma da check, rubuta sunansa Alaramma Mustapha Adamu, ya je karɓi kuɗi account dina, na sa hannu cewa a bashi, to ba zan iya bashi sama da 150,000 ba. Third party withdrawal is limited to 150,000 naira only. Ba dama in na bashi 200,000 ba za su biya shi ba.
Saboda mai policy na cashless, saboda ai 150,000 kan in tana hannun alaramma, tsakanin gidansa da shago da ina za ta bata, sai kai sa'a ta yi sati. Saboda haka wannan ba kuɗi mai, amma da in na bashi, in har ina da kuɗin, in na ce a bashi miliyan 10 ma za a iya bashi. Sai suka takaita na kamfani ma, suka takaita na mutum, ko abin da za a iya bashi a counter. Wannan yana daga cikin cashless policy. In an baka kuɗi kaɗan, ai kamar ba a baka ba ne. An fahimta? Idan kaga ka cire kuɗin da ya fi 150,000, to kai ne mai accounting, ko kuma na kamfani ne, kai signatory, kana cikin masu sa hannu a cire kuɗi. In ba haka ba zai yiwu ba. Amma in kuɗinka ne ba za a hana ka ba. Amma duk kuɗin da ya haura 150,000 da aka baka, akwai cajin da banki za ta maka ta riƙe wa gwamnatin tarayya, saboda ka da kuɗi mai yawa. Tunda kuɗi mai yawan an hana, to duk kuɗin da ka fitar akwai cajin da za su yi. Na manta cajin, wanda wannan shi ma ba damuwar mu bace. To ƙoƙarin samar da, me yasa aka samar da kuɗin ma a karon farko? Shi ainihin currency da muke amfani, me yasa aka koma amfani da naira da kobo? Ai ainihin arziki kan ai azurfa ne da zinari ne da azurfa, su ne asalin kuɗi ko? Sai aka ce to yanzu in kana da zinari, muƙaddara zinarin nan ya kai naira 30,000 ko rubu dinar 1 bisa 4 ne ko? Kaga in ka hada shi zinarin ya fi 100,000. To tun da ya fi 100,000, in zan sai ashana kuma ana amfani da zinari, to da ya za a yi a sai ashana tun da zinari ya fi 100,000? Ashana ko mai yiwa ba tafi ɗaya bisa nawa ƙasa a zinari sosai. Sai aka ce to a samar da wani abun musaya mana wanda za ana amfani da shi, saboda ana sayan ƙananan abubuwa. Shi yasa har gobe kuɗin Najeriya daga naira ya fara zuwa kobo. Naira ce mafi girma, kobo kuma shine mafi karanta. Sai dai a ce naira dubu kaza, amma daga naira ɗaya fara lissafin. To shi yasa aka samar da currency. To sai suke ga har yanzu wannan currency namu akwai abubuwa ƙanana, idan abun micro ɗan ƙanƙanin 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 can ƙasa da ashana za a saya fa, za a iya saya da wannan naira? Ba za a iya saya ba. Sai aka ce to a yi digital currency mana, wanda kowane fraction, kowane ƙaramin namba da kake so ka yi amfani da shi za a iya samu. Shi yasa sai suka girgiro cryptocurrency. Yana ɗaya daga ciki. Yunkurin ya fara tun a 1980, kusan shekara 42 da suka wuce, da wani da ake kiransa David Mosum. Shi ya fara tunanin a daina amfani da kudade. Ya kira, ya yi wani kamfani, sunan kamfanin nasa DigiCash. DigiCash, digital ya rage D-I D-I-G-I sai cash, sai ya sawa kamfanin haka. To ka san bature su in sun yi abu, in ma ka dakata ka tsaya, wani zai zo ya ɗauka daga nan ya dora. Na karanta labarin kamfanin Coca-Cola. Kamfanin Coca-Cola da wani mutum ne mai suna Coca-Cola yake yin abu baki, sai ya je in ana taro a garinsu yana rabawa kyauta, bokiti bokiti. In bokiti ya kare, sai ya je gida ɗaya ya ci gaba da yana rabawa kamar zobo, amma kyauta yake bayarwa. To sai abun ya kama mutane, sai ake neman ni na mutumin nan ne, ya yau bai zo ba? Har ya fara kawowa ana wawa. Sai aka sa kuɗi aka fara sayarwa. Ya kace to kowane kofi sai ka ɗan ba da wani abu. Sai mutumin ya mutu. Bayan ya mutu daga baya, sai jikokinsa suka ji labarin abin da kakansu yake, sai suka je suka tambaya, to da mi da mi yake haɗawa? Formulan da mutumin da yake amfani da shi a lokacin yayi Coca-Cola a America, har yanzu ita ake amfani da shi a duniya, kuma ba za su yarda ka sani ba. Shi yasa taste ɗin Coca-Cola duk ɗaya ne duk duniya. In ka sai Coca-Cola Azare a rama, irinta ne na garin nan ma. Na je wani hotel a Saudi Arabia, na ci abinci, sai na ce a bani Pepsi. Sai na ga famfo aka buɗe aka ɗiba min Pepsi ɗin. Na ce nan da gaske, nan da gaske suke yi. A famfo Pepsi yake gudu. Sai a tambaye ka barrid a gairu barid, mai sanyi kake so kuma da sanyi? In kana son mai sanyi, su ɗauke kankara su jefa maka a ciki, sai a tara a baka. Saboda dura shi a kwalban ba wahala, mai yawa kuma yana ƙara masa tsada ma. To wannan dai muna magana akan kirkiro abu da wani ya zo ya dora akan inda ka tsaya. Yana da muhimmanci a duk abin da ake so a ci nasara, saboda kai mai yiwa wahalar kawai zaka sha, wanda za su zo su ji daɗin daga baya suke. To ya kirkiro abin da ya kira e-cash. Kamfanin nasa yana ba da e-cash, wato electronic cash. Ya za a ba da kuɗi ta hanyar aiki da kwamfuta. Daga bayansa ne Sai aka kirkiro Bitcoin, shine na farko gaba ɗaya. Wani wanda sunansa da ake rubutawa sunansa a Satoshi Nakamoto, shi ya fara kirkiro Bitcoin. Amma wannan suna na Nakatoshin ana ga ba sunan gaske ba ne, kawai ana ɓadda kama ne, saboda daga wannan sunan ba za ka gano ƙasarsa ba. Sakatoshi dan wani ƙasa ne ba za ka gane ba. Nakamoto, suwa suke sa Nakamoto? Yawa, ko Japan ko to haka dai za ka yi ta guessing, ko China ko Japan ko Rasha. To a don a rasan dama aka sa sunan. Akwai da yawan da ba su yadda cewa haka ne asalin sunansa ba, amma da wannan suna ya fito ya kirkiro Bitcoin. Shi Bitcoin din, wato an ce ba a san abubuwa da yawa a kansa ba, kuma wannan mutumin tun shekara ta 2010 ba wanda ya sake jin ɗuriyarsa. Zai yiwu ya mutu, ko ya mutu, saboda kad Bitcoin ya lalace ba za a bayyana ba, saboda Bature shi yana ya yadda da tsare kasuwanci. Tun da ya fara, to an ce dai ba a ji ɗuriyarsa ba. Yana nan, ba shi da lafiya ne, ya mutu ne, ba sani ba. Wannan sunan haka ne sunansa, ba haka ba ne, ba sani ba. Kaga ɗaya daga cikin matsalan cryptocurrency shine akwai uncertainty, akwai rashin tabbas. Tabbas haka yake, ka taba kiransa a waya, ba wanda zai gaya maka wannan labarin. In kuma Nakatoshin a ina yake, Nakamutun ko ya mutu, ba wanda ya sani. Shi da wasu 'yan uwansa suka haɗu suka yi software. Bayyana software ma abun 'yan boko ne kaɗai yake da sauƙi. Wayan nan yanzu abu biyu ne haɗa a cikinta. Akwai software a ciki wanda ba a ganinsa, akwai kuma hardware, shine abin da nake riƙe da shi din, hardware wannan na wajen, iya wayar da kake ganin. Yanzu ta ina ake ɗora na'urar da za ta haɗa ka da Facebook ka aika wani sako? To wancan kuma software ne wanda a cikin wayar yake, inbuilt aka yi shi, ko ba haka ba? Shi yasa yanzu an fara yin wayoyin da ma Bitcoin ɗin nan a cikinsa yake, is inbuilt. Ko a waya na haka ne, akwai da Bitcoin ta zo a jikinta, ba sai ka yi downloading kasa ba, dama wayar tana da shi, kana shiga kawai ka hau mining. To amma dai har yau ban samu lokacin da na kunna shi ba ma, balle na ga ya yake, mai yiwuwa ko zan samu a gaba, ban sani ba. To wannan software da suka yi, ita aka yi ta amfani da shi wajen yin Bitcoin. Me value na Bitcoin a yanzu? A yau da na duba, kowane Bitcoin ɗaya ya kai 8,337,918 da kobo 25, kowane Bitcoin ɗaya. Na yi tambaya, na ce akwai wanda yake da shi a garin nan? Aka ce min akwai wani yaro a Lamari yana da guda biyu. Akwai ɗan uwansa ma da yana ɗaya daga cikin shugabannin kwamitin masallacin nan, wansa ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Amma yanzu mutumin da yake da wannan kuɗaɗen, kaga ba za ka faɗi sunansa ba. An ce min yana da guda biyu. Kuma Bitcoin gaba ɗaya da aka sake a duniya, a ko yawansu